Goron gayyata bisa abin da ka faɗa. Ku ukun a haka. Rana ita yau ku tara mu tara da ku a gidan Sarki Zaki, ku ukun a zaune a haka. Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, ina roƙon ƴan uwa, kamar yadda aka saba min sharing, a yi min sharing sosai ya kai inda muke buƙata ya kai. Wannan raddi ne kai tsaye na mutum guda uku da na ga sun zauna sun yi mana raddi. Amma raddin na ga ba cin mutunci, ba kausasan magana, sai dai wata magana guda ɗaya ce da ta zama kausasa a ciki. To amma kamar yadda suke cewa akwai girmamawa tsakaninmu, gaskiya akwai girmamawa. Amma dai za mu yi muku raddi daidai irin raddin da kuka yi mana insha Allah. Za mu danna mai magana na farko tukuna a cikinsu.
Qur'aniyun, kuma wannan suna ma na Qur'aniyun ba ku dace da wannan sunan. In dai za ku na musanta maganar manzon Allah, wallahi ba ku dace da wannan sunan ba, ku canza suna. Saboda manzon Allah da kuke karanta Alƙur'anin sa, kuna karantawa ne kuna nuna cewa manzon Allah bai yi bayanin Qur'anin ba. Idan da akwai wani hadisin da ku kuka yarda da su daga manzon Allah, ku zo ku faɗa mana irin nau'o'in hadisan, ku ce a'a, mu muna da hanyar tantance hadisi wanda muka yarda da shi. Amma babu yadda za a yi a ce babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah, ko Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, a kai da iya hadisi da iya Qur'ani ka yarda, a lokaci guda kuma kai ka zo kana fassara mana a hadisi a harshen ka da son ranka, kuma kana son kai imani da abin da kai yake faɗa. Ina na manzon
To, ɗan uwa, kun ji magana da ya a taƙaice. Malam Junaidu, kamar yadda ka faɗa, bai mu dace da suna a kira mu ‘'yan Alƙur'aniyun ba. To gaskiya mu dama ba sunan mu ba ne. Mu sunan mu musulmai. Kuma ba mu da wani suna ko a gabansa ko a bayansa, wani suna da za a kira mu bayan musulunci ba mu da shi, sai dai mu musulmai ne masu bin Ƙur'ani kaɗai. Wannan shine sunan mu. Kuma kamar yadda ka faɗa cewa muna musanta hadisan Annabi, wannan son rai ne irin naka, kuma muna daɗa jin kunnenka cewa in baka san mabiya Ƙur'ani ba, ka zo wajen mu, mu mabiya Ƙur'ani, mu gaya maka. Ban yarda hadisan nan daga Annabi suke ba, ba musawa muke ba. Amma ni dai ban san wani mutum a ɗariƙa daga babba zuwa yaro ba wanda bai ƙaryata hadisan Annabi ba, ni ban san shi ba. Daga saman ku zuwa ƙasa ban san wani mutum guda ɗaya da ya musanta hadisan Annabi ba. Dukan ku ku yarda iyayen Annabi suna wuta ba, kuma hadisi ne ingantacce a cikin Muslim tun kan a haifi Shehu Tijjani. Da shekaru masu yawa aka rubuta wannan hadisan, kuma mutane suke amfani da wannan hadisan. Amma ku yanzu kun zo kun ce hadisin a ce baban Annabi da babar Annabi suna wuta ƙarya ne. To kaga ku ne farko masu ƙaryata maganar Annabi, don ku kun yarda hadisan ma na Annabi ne, ku ƙaryata ta. Annabi na fitsari a bola a tsaye, hatta kai kanka na ji ka ka ƙaryata hadisi. Kuma kai ba wanda ya ce kana ƙaryata hadisin Annabi. Da na kusa da kai Abul Fatai, da na kusa da shi Nasiru Ado, duka na ji su sun ƙaryata hadisin da Annabi ya fitsari a bola, cewa ba ku yadda ba. To ga masu ƙaryata hadisin nan a kusa da kai, ku ya kamata a ce kuna ƙaryata hadisi, ba mu ba. Mu ca muka yi ba mu yadda hadisan daga Annabi yake ba. Da haka wannan zalunci ne ka ce muna ƙaryata hadisi. Kwanan nan Makari ya fito ya ce duka hadisan nan zato ne, ba ni na faɗa ba. Kuma ka san ya faɗa, ya ce zato ne, ba tabbas, wa'inda suka inganta ma, sai har hadisan ma ba tabbas a kansu. Ku ne kuke ƙaryata hadisai, mu ba mu taɓa ƙaryata hadisi ba. Cewa muka yi ban yarda hadisan daga Annabi yake ba. Kuma sai ka ce mun ce wai Annabi baya bayanin Qur'ani. Mu ba mu taɓa faɗar haka ba, har malaman mu. Annabi yana bayanin Qur'ani kuma mutane su gane bayanin. Amma ba wa'annan hadisan ne bayanin Alƙur'ani ba. Dan kuma tafsirai ne bayanan Annabi, ai akwai tafsiran da baku yarda da su duka ba, irin suna Abubakar Gumi. Ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce bai yarda da tafsirin Abubakar Gumi ba. In dai a yadda akwai bayan, in dai su ne bayanan, to ga malamin kuma ya ce bai yarda da shi ba. Kuma babban malamin ku Sheikh Ibrahim Inyas ya yi tafsiri. Shin bai yarda da tafsiran da aka yi ba ne?